Daga cikin kayayyakin da aka raba sun haɗar da injinan ban ruwa da irin shinkafa da taki da maganin ƙwari da injinan casa da kuma dabbobi da dai sauransu. Da yake jawabi, Gwamna Malam Umar Namadi ya bayyana cewa rabon shine irin sa karo na uku domin tallafawa talakawan jihar Jigawa, inda ya ce an raba kayan kyauta ne ga jama'a domin a taimaka musu a kuma inganta rayuwarsu domin su samu abin dogaro da kai. Gwamnan ya kuma ce a wannan karan an zaɓo mutane ne da suka cancanta daga lungu da saƙo na jihar Jigawa. Ya kuma yaba kwamitin da suka yi aikin zaƙulo waɗanda ya kamata a baiwa, inda ya kuma jaddada aniyarsa na ci gaba da aiwatar da irin wannan al'amari. Ya kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da abin da aka ba su ta hanyar da ta dace, inda ya hore su da kada su kuskura su sayar da kayan tallafin.
Za mu yi dukkan abin da ya dace da taimakon Allah mu ga cewar dukkan abin da ya dace ku samu ya kai gare ku duk inda kuke, duk matsananin inda kuke, sai mun tabbatar da cewar kun samu abin da za ku dogara da kanku kuma ku taimaka wani. Na tabbata dukkan ku nan da aka zaɓo ku, kun yarda cewar zaɓen ku da aka yi ba kun san wani bane, ba wani ne ya taimake ku ba, ba wanne ya ce a kawo ku ba, ba wanne ya ce saboda kai ɗan siyasarsa bane, ba wanne ya ce saboda kai yaransa bane. Ku Allah ya zaɓa kuma ku Allah ya ba wannan kayan, saboda haka ku yi ma Allah godiya.
Tun da farko a nasa jawabin, ƙwararren mai baiwa gwamna shawara kan harkar noma, Dr. Saifullahi Umar, ya bayyana cewar kwamitin da aka kafa kan zaƙulo waɗanda suka cancanta a baiwa tallafin ya yi aiki tukuru wajen ganin an aiwatar da abin da ya kamata bisa umarnin gwamna, inda ya aiki cikin kwana 5, wanda ya samu halartar garuruwa kimanin 216 a cikin ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar. Dr. Saifullahi ya kuma bayyana cewar kimanin kaso 48 cikin 100 na shirin mata ne za su amfana domin a ƙarfafa musu gwiwa, yayin da kuma kaso 2 akwai masu buƙata ta musamman da su ma za su amfana, sai kuma kashi 58 na maza domin ganin an tabbatar da adalci.
A yayin wannan zaɓen, duk garin da aka je sai an nemi shugaban wannan garin, an nemi limamin wannan garin da sauran masu faɗa a ji wannan, sannan a tantance mutanen da suka fi buƙatar taimakon, sannan a gabatar musu da wannan taimakon idan adadin abin da muke da shi ya wadatar. Idan bai wadatar ba, sai muka fito da tsari na cewa za a yi kamar FTK, wadda Allah ya kaddara yake da rabo shine zai amfana da wannan shirin. Mai girma gwamna, duk garuruwan da aka je aka yi wannan, wadda Allah ya kaddara ya samu yana murna cewa ya samu, wadda kuma ya rasa yana ji a ransa Allah ne ya kaddara bai samu ba, ba wani bane ya hana shi.
Wasu daga cikin al'ummar da suka amfana sun bayyana wa Nasara Rediyo farin cikin su kamar haka.
Wallahi na ji daɗi, na yi farin ciki. Allah ya sa mu ya gama lafiya. Shinkafa da iri da taki da maganin fesa. Yawa ya ce je ci gaba da shi, kadan kuskura in sayar, aiki da shi a gona. Yawa mu da dai mu yi mata fata Allah saka ma da alheri.
Hauwa daga ɗan masara. Allah dukan ma'aifa, Allah saka, Allah raba shi da duniya lafiya.
Muhammad Said Limawa,